Shine aklu biddini, wato ai amfani da addini don kusantar masu mulki don cimma waɗansu manufofi. Shi yasa salaf suke cewa mu ba ma inkari ko cin mutuncin masu mulki a bainan jama'a, sai dai yi musu nasiha, kuma mu ba ma son shiga gidajensu, wato muna kyaman kutsa musu, ba ma kutsa musu, amma in dalili ya bujiro muka haɗu da su, sai mu ɗan gabatar musu da nasiha, kuma ba ma yi a bainan jama'a. Wannan duka yana nuna wara'un salaf, yadda suke gudun abubuwa haka. To wannan Sunan Darimi aka samu wannan, rawahul Baihaqi fi al-Madkhal. Wa rawa al-Baihaqi bi sanadihi ila Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, har ila yau dai Baihaqi ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud zuwa isnadi har zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud, yace: Ibadallah, ya ku bayin Allah, tadruna kaifa yuqbadu al-islam minan nas? Kun san yadda ake karɓe musulunci daga mutane? Qalu na'am, suka ce eh. Sai ya ce to kama yanqusu samanu dabba, kamar yadda kuka san dabba tana da kitse, tana da ƙiba, sai ta dawo tana ramewa, tana ramewa kaɗan kaɗan. Ƙila ba ta samu ciyawan ci ba, ba ta samu abubuwa ba ga sai ta rame. To irin wannan shi ne yake faruwa ga musulunci. Ba a rana guda a ce babu sauran musulunci ba, a'a, sai a ɗauki matsala ɗaya a rusa, a duba aƙida a canza, a canza wa mutane tunani, da haka haka musulunci sai ya fice daga hannunsu gaba ɗaya. Wa kama yanqusu sabghi thawb, haka ma kamar yadda ka san kala ko launi na tufafi zai riƙa raguwa a hankali, yana raguwa a hankali, yana raguwa a hankali, har tufafin launin shi ya canza gaba ɗaya. To haka musulunci yake tafiya a hankali haka shi ma. Wa kama yaqsu dirham li tulil jayb, ko kamar yadda ka san kobo, coin haka da muke riƙewa na kuɗi, in ya daɗe sai duk rubutun ya riƙa siɗewa, sai ya riƙa siɗewa, sai ya zamo baka ganin rubutun da yake kai ko hotunan da suke kai, sai dai ka san shi ta hajimin shi kawai ko ta ɗan wani ragowar rubutu da ya rage, sai ka gane cewa wannan yana nufin kuɗi kaza ake nufi, amma duk rubutun ya tafi, in ya daɗe sai ya tafi. To haka musulunci shi ma yake ta tafiya a hankali har ya ƙare. Kun san akwai zamanin da ba za ma ambaci Allah ba a ban ƙasa. A wannan zamani ne sa'a za ta tsayu akan ashrarun nas. Ya Allah, kada ka sa muna cikin mutanen lokacin, domin ashrarin mutane ne waɗannan, ba su ko ambatan Allah. Faƙala, sai yake cewa haza minhu, wannan na daga cikin haza minhu, walakin akthar min zalika dhahab ulama yakunu fil hayy al-alimani. Wannan yana daga cikin hanyar da musulunci ke tafiya, amma akwai kuma wata hanya. Sai yake cewa wanda yake aksar min zalika, ya fi irin wannan saurin tafiyar da addini. Sai yake cewa zahabul ulama shine tafiyan malamai, malamai ba mu da su. Yakunu fil hayy al'alimani, a unguwa zaka ga akwai malamai biyu, misali ga malamai biyu a unguwa. Fa yamutu ahaduhuma fa yadhhabu bi nisfi ilmihim, sai ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Mutuwan ɗayan, to yanzu ya tafi da rabin ilimin. Da wannan malamin shi ya ƙware a gefen Alƙur'ani da tafsiri da hadisi, shi kuma wannan malamin ya ƙware akan sha'anin hukunce-hukuncen fiƙihu da gado da sauransu. Sai ɗaya wanda yake mai ƙur'ani da hadisi ya mutu. To yanzu shi wanda yake ya ƙware a sha'anin hukunce-hukunce ne da gado, yanzu nashi ne ya rage, shi za a yi ta koya. Amma yanzu ba za mu iya zuwa mu je mu koyi tafsirin nan ba da da muke koya. To in hakan ya faru, ɗaya ya tafi ya bar ɗaya, ya tafi da rabin ilimi kenan na da su biyun sun haɗu sun ba da ilimi mai ƙarfi. To yanzu ɗaya ne ya rage, ɗaya ya tafi.
Sai ya ce wa yakunu fil hayyi al'alim, sai ya kasance kuma a unguwa malami ɗaya ne rak misali. Fa ya mutu, sai shi ma wata ran Allah ya ɗauki ran shi, fa ya zahabu bi ilmihim, shikenan ya tafi da ilimin kuma gaba ɗaya, yanzu ba sauran ilimin kuma saboda duk ba su. Wa bi zahabil ulama ya zahabul ilm, da tafiyan malamai mutuwansu shi ma ilimi yake mutuwa ya tafi, da su ke riƙe da shi. Fa hadha al-asl huwa al-ilm, to wannan asali da ake magana na neman ilimi huwa aslun azimun, wani asali ne wanda yake mai girma. Wa innama ataltu fi zikrihi, na ɗau lokaci ina ta bayanin ilimi, tun tuni ina ta bayanin ilimi in ji malam, li'annahu asasuddin, domin wannan shine asasin addini, shine tushe na addini, tubalin addini. Wa yanshau anhu al'amal, ko wa yunshau anhu al'amal, akan shi ne ake samar da aiki. Wa huwa rakhizatul manhaj salafi wa lubnihi, kuma shine inda manhajin salafiyya ya tare gaba ɗaya kan ilimi yake magana. Wa lubnihi kuma shine tubali ko foundation na da'awar salafiyya, ilimi. Kun ga ta nan za ku fahimci da'awar salafiyya ba ta son ra'ayi, ita tana son dalili ne da hujja, kuma ita ce kaɗai mai faɗin gaskiya. Shi yasa ta ce kowa ma a yalwata mai ilimi ya samu. Amma ga masu yin mugunta, su ba za su yalwata ilimin ba. Har da wani da ya ce idan to ka ba kowa ilimi, to ina kai za ka yi kima, ina za ka yi matsayi, sun san abin da ka sani. Abin da ya ce kenan. Sannan akwai wani darasi da muka yi daga wani littafi na Shehu Usman bin Fodiyo mai suna Wasiqatul Ikhwan, wanda a ciki yake koyar da riko da sunna. Sai ya faɗi tarihin Hausawa yadda suke da wata ɗabi'a, ba sa son ilmantar da matayensu a gida wai. Dalili saboda in matayensu suka yi karatu, wai in mace ta yi karatu za ta zamo mai taurin kai, wato za ta zamo in ka ce mata yi ko sabo ne sai ta ce a wannan ya saba ma shari'a. To saboda haka suka ce wai karatun mace bai wuce alamtara kaifa, daga alamtara kaifa ta yi ƙasa zuwa nasi ta tsaya na. To shine Shehu Usman bin Fodi ya ɗauki lokaci yana faɗa, yana cewa wannan kamar munafunci ne. Ku kun je waje kun tara ɗalibai kuna ta koyar da su ilimi, amma kun bar gidanku babu ilimi, amma kuma kun tara ɗalibai safe zuwa dare kuna koyar da su. Abin da ya faɗi kenan. To shine yake faruwa a yau. Da'awar salafiya ita so take kowa ya yi ilimi, har ma salafi murna yake idan da matar shi za ta fi shi ilimi, saboda sai ga to ai sai ta samun ilimi a wurin ta ma, domin za ta taimake shi akan manufan shi ne na sanin shari'a da sanin hujjoji. Don haka yana da kyau ku samar da wurin karatun mata. Sai dai ka'idar sunna ba ta san abin da muke yi na karantar da mata fuska da fuska. An tambayi Bin Uthaymin, an tambayi Albani duka akan wannan, ya haso hana ba a yin fuska da fuska. Ga mace a gabanka, kai ga ta kana kallonta tana kallon ka, wai kuna karatu. An hana irin wannan. Domin ya za ka yi da gaddul basar? Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ya za ka yi da shi inda za ka yi mai irin mata haka karatu? Kuma an tara mata 5, 10 ko 30, mata ba jin magana suka cika yi ba. Wata za ta zo ta sa jan baki in za ta fito, ta shafa ja a bakinta, ta sa kwalliya a idanunta, ta sa hoda a fuskanta, ko su sa turare a jikinsu, ko nau'in ado, kuma su shigo aji su zauna. Kuma wasu sarsarun ne, wato akwai yawan magana, su ta jan hankalin malami. Kuma wasu kana ganin su ba su da kunya. Dan da wani malamin mata da ya gaya mana, ya ce shi abin da ya sa ya daina karantar da mata, ya yi musu darasi ya ce kun gamsu Wato ma'anan gamsuwa, kun fahimci darasin, shine abin da yake nufi da gamsuwa. Ban san nan wani irin kalma kuke amfani da shi ba. Nafsul kalima ko? Yawwa. Sai kawai ya ji wata tana gaya ma wata a gefenta, "Kin ji wai wai mun gamsu? Ai ni ba wani mai gamsar da ni sai mijina." Shakiyanci take yi. Ya ce sai yi kamar bai ji ba. Tun daga lokacin ya guje su, ya fahimci waɗannan mutanen akwai shaidana a kansu. To an tambayi malamai duka sun kyamatar da mu mu riƙa karantar da su fuska da fuska. Don haka abin da ya kamata mu riƙa yi, mu sa su a masallaci kamar haka su zauna, sai mu sanya musu waɗansu mata da muka sani, in malamin yana da mata ko yana da ƙannuwa ko wani daga cikin ɗalibai yana da mata a cikinsu, sai a wakilta wata wacce za ta kula da su na natsuwansu da rubutu da komai. Sai ku sanya musu speaker a cikin masallacin. Kai malami mai karatu kana wani wuri da ba su ganinka, amma suna jin duk bayanin da kake yi. Kuma su ma suna da mic a hannunsu wanda in za su yi tambaya, za su yi tambaya daga inda kake za ka ji, sai ka ba su amsa. To mu haka muke yi a Kaduna. Suna da wurinsu, duk shekarun ma ba su san fuskata ba, amma haka muke musu karatu. Ba su san fuskata ba, amma dai suna jin karatu. Lokacin da muke Yaman haka muka samu malamai na yi. Za su taru don ranar Juma'a bayan la'asar a masallaci, malam zai zo zai koyar da su komai, hatta nahawu, dukkanin funun za a koya musu. Lafiya lau su gane, su yi tambayoyi a ba su amsa. Wannan shine wato athhar liqulubikum wa qulubihinna. Zuciyanku a natse, nasu a natse. Amma in dai kuka cakuɗe da su, sai sun gigita ku, sai sun ruɗa muku hankali. Haka mata suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da wannan: "Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dini." Yace ban ga masu tauyayyen hankali da addini ba, amma suna tafiyar da hankalin mai hankali. Su cire wa mai hankali hankalin shi su tafi da shi, kuma ga su tawayayyun addini, tawayayyun hankali gare su. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce mun san tawayanmu na hankali, menene tawayanmu na addini? Kaga Aisha ba ta musu ba cewa hankalin mata ƙasa yake da na maza, ba daidai ba, balle ya ɗara. A cikin Suratul Baqara an nuna mana mata in za su yi shaida sai biyu sun haɗu suke ba da daidaito da namiji ɗaya. Lokacin da mahaifiyar Maryam ta haife ta, ta so ta tsammaci namiji za ta haifa, ta ba Allah kyauta ya kula da masallaci, sai ta ga ta haifi mace. Ta ce, "Rabbi mene, inni wada'tuha unsa wa laysa azzakaru kal unsa." Ita da kanta ta yi iƙirari mata ba kamar namiji suke ba. To kaga duk hankali mai lafiya ya san mata ba irin maza suke ba, ba su kai maza hankali ba. Amma a yau an ce dole ne ka daidaita su. Wasu ma cewa suke ai matan sun fi. Musulmi baya shiga cikin irin wannan da'awa. Gender equality suke ce mai ko? Baya yiwuwa musulmi ya shiga cikin wannan, saboda ba daidai ba ne, ba zai yi ɗaya ba. To gashi nan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita ma ta tabbatar da haka, ta ce to mun san tawayan hankalinmu, tawayan addini fa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe in mace tana haila ba ta sallah ba? Ba ta sallah. Musulmi ne, lafiya, aƙida da imani cikakke, amma an ba shi hutun sallah na wasu kwanaki. Ba za su yi sallah ba. In kwana 6 hailan yake zuwa mata, za ta kwana 6 babu sallah. Kuma ba a ramawa. Khawarijawa su suke ganin za su rama, saboda sun zafafa a addini, amma ba a ramawa. Haka sunna ta tabbatar. Amma azumi za ta rama.
Amma sallah ba za ta rama ba, haka shari'ar take.